Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammadu Annabin rahama bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Kamar inda aka sani ko da yaushe, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500. Kullum muna faɗa muna godiya ne ga Allah subhanahu wata'ala, ba dan an yi ba. Ba wani mutum da ya isa ya faɗi annabi ce ya faɗa, ƙarya yake. Duk abin da ka faɗa bai fi ɗigon ba ba.
Ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
Wannan godiya ce ga Allah. Na sha faɗa, Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana baiwa ba, Allah bai girmama mu ba, bai mana daraja ba, bai faɗe mu ba sai da ya ba mu Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Ai dole mi wala in shakartum la azidannakum.
wasallam.
Allah da kansa ya ce idan na ba ku kyauta kuka gode min, lalle zan ƙara muku. To Allah ka ba mu annabi, mu ne al'ummarsa, shi ne annabinmu.
Sallallahu
Wannan abu da daɗi a zuciya, zahiran wa baɗina. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, haka Qur'ani ya ce.
Fahaddis.
Ba laifi ya Annabi Muhammad ka gode wa ni'imar da muka yi maka.
Sallallahu alaihi
Ba kai Allah ya ƙirƙire ka, ya ce a guna sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu arewa, ba irinka.
La ilaha illallah.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Ya ce na kiranka, ka je inda ba a zuwa, ka je ka ga abin da ba a gani ka gani, aka yi ma abin da ba a taɓa yi bawan Allah ba in ba ni ba. Abin da aka yi manzon Allah fa Allah kawai aka yi wa shi. Kaga yaya? To mutane kullum abin da muke cewa a tsaya a riƙe annabi.
Sallallahu
Wannan annabin in ba shi ba za a yi komai ba, sai da shi za a yi komai, koman ta zama komai.
La ilaha illallah.
In ba shi koman ba ta zama komai.
Zan Allah.
To ka ji dalili.
Sallallahu alaihi
In ibada kake buƙata, tsaya ka ji.
wasallam. La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
idan ba shi ba sallah.
Manzon Allah.
Sai da shi a cikin sallah za ta zama sallah. In ba shi ba azumi.
Manzon Allah.
Sai da shi azumi zai zama azumi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ba zakka sai da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da manzon Allah zakka za ta zama zakka, dan sai ya sa baki a cikin zakka za ta zama zakka. In bai ce kaza ba, in bai ce kaza ba, za ta zama zakka ba.
Gaskiya ne.
Aikin haji da kake kallon sa ba farilla ba ne?
Na'am.
To sai da annaba aikin haji zai cika.
Manzon Allah.
In bai magana akan aikin haji ba, na rantse da Allah aikin haji bai zama aikin haji ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi
Sai da shi za ta cika. In ka cire shi ka ce ba kai ba shi, to bata cika ba. Wannan ka gaya ita Allah bai karɓe ta ba.
La ilaha illallah.
Tsaya a nan. Sai da shi za a yi sallar juma'a.
Manzon Allah.
In bai sa magana ba a sallar juma'a, sallar juma'a ba te ba.
Gaskiya ne.
Sai da shi za a yi sallar sha da fari. Idan bai tsara yadda za a yi ba, in an yi sallar sha da farin ba te ba.
Manzon Allah.
Shi dama aka sauka da sallar yaƙi. Sai da shi sallar yaƙi ta yiwu. In bai sa baki a sallar yaƙi ba, sallar yaƙi ba ta zama sallar yaƙi ba.
Manzon Allah.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Sai da shi za a yi sallar kisfewar wata da rana. In bai sa baki ba, sallar kisfewar wata da rana ba ta zama sallar kisfewar wata da rana ba.
Manzon Allah.
An fahimce ni?
Na'am.
Sallar sha da fari da ake yi ta roƙon ruwa, idan ba Annabi Muhammad, in bai sa baki ba, ba ta zama sallar sha da fari ba.
Sallallahu La ilaha illallah.
Sai da shi za a yi sallar idi.
Na'am.
In bai magana akan sallar idi ba, in an yi sallar idin, sallar idin ba te ba.
La ilaha
Sai da shi za a yi sallar idi babba. Idan annabi ya sa baki ba, sallar idin ba ta zama sallar idi ba, kuma Allah ba zai karɓi sallar idin ba.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Sai da shi za a yi sallolin nafila, shi zai faɗe su.
Na'am.
In bai faɗi sallar nafila ba, sallar nafila ba ta zama sallar nafila ba te ba.
La ilaha illallah.
Sai annabi ya sa baki a cikinta. Kana ji na ko? Sannan annabi alaihi salatu wassalam, sai da shi za a ɗaura aure na kowa a duniya.
Haka yake.
Idan ba Annabi Muhammadu, na rantse da Allah ko Qur'ani aka sauke akan ɗaurin auren, ɗaurin auren bai ba sai an faɗa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarewa kenan. Sai da manzon Allah Za a yi sunan ɗa, idan ba annabi sunan ɗan bai zama sunan ɗa ba, kuma ɗan bai karɓi wannan sunan nasa ba.
Dan Allah.
Sai ya sa baki. Sai da shi za a yi sallar gawa, in ba shi sallar gawan ba ta yi ba, kuma Allah bai karɓi sallar gawa ba, sai manzon Allah ya sa baki a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimci wannan karatun? Don wai ka san fa annabi annabi ne, manzon Allah manzon Allah, rasulullahi rasulullahi.
Sallallahu alaihi
An gane? Sai da manzon Allah za a yi rabon gado, in bai sa baki a rabon gadon ba, kowa ba zai samu rabon gado ba. Sai da manzon Allah za a biyu a ciniki, in ba maganan manzon Allah cinikin ba zai zama ciniki ba. Sai da shi za a yi maganar saki, in ba shi sakin bai zama saki ba, dan sai annabi ya tsara. Sai da shi za a yi raja'a, dawo da mace, idan ba manzon Allah matar ba a isa a dawo da ita ba ta zama mata aure. Kana ji ko? Sai da manzon Allah za a yi hul'i, idan annabi bai faɗi yanzu za a yi hul'i ba, hul'in ba zai zama hul'i ba. Sai da manzon Allah ya faɗa za a yi li'ani, in ba manzon Allah li'anin bai zama li'ani ba, kuma ba za a yi li'anin ba.
La ilaha illallah.
Sai da maganar annabi Muhammadu, sai da maganar manzon Allah za a fidda haƙƙin iyaye. In ba maganar manzon Allah haƙƙin iyaye ba wanda sai ya gano shi a Qur'ani. Ka gane? Idan Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima
Ƙara lafiya.
wa khafil lahumu janaha min adh-dhilli wa qul rabbi arhamhuma min ar-rahmati kama rabbayani sagira. Sai manzon Allah ya sa baki a cikin zama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haƙƙin zumunci sai manzon Allah ya sa baki, ko da Qur'ani ya faɗa, sai annabi ya ce ga yanda ake haƙƙin zumuncin sannan zama haƙƙin zumunci. In annabi ba magana ba, haƙƙin zumuncin bai zama haƙƙin zumunci ba. Sai da manzon Allah za a san haƙƙin makotaka, in ba manzon Allah haƙƙin makotakan bai zama haƙƙin makotaka ba.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan? Sai da manzon Allah za a yi rayuwa ranka ta kaf ta alfarma, in ba manzon Allah alfarma ba ta zama alfarma ba a gun Allahu.
Manzon Allah.
An gane? Sai da manzon Allah za a yi abotaka, in ba annabi a cikin abotaka bai faɗi yadda za a abotaka ba, kowa ba shi da aboki a duniya.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan? Sai da manzon Allah za a shiga aljanna.
Na'am.
Sai da manzon Allah za a yi hisabi, in ba annabi hisabin bai zama hisabi ba.
Gaske.
Sai da manzon Allah za a hau siraɗi, sai ya fara hawa, in bai hau ba mai hawa siraɗi har annaba da manzanni. La ilaha illallah.
Muhammadu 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 Rasulullah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sai da manzon Allah, an gane, ake ba da lada, in ba manzon Allah ba a san yadda ladan yake ba. Sai da manzon Allah za a fidda zunubi, in ba manzon Allah ba a san yadda zunubin zai fita ba. Sai da manzon Allah za a san Allahu, in ba manzon Allah Allahu ba za a san Allahu Allahu ba ne. Allah ya rufe kansa rif da ya so a san shi.
Na'am.
Sai halarci annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce zan fito da kai, ni ma ka fito da ni.
No.
Ka ji bayan da karatun yake. Dan Allah wannan annabin in ba shi za a rayu?
Ina.
In ba shi za a motsa?
Ina.
To kullum abin da muke cewa da mutane, ku tsaya kusan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kabari in za a sa ka sai da manzon Allah. In ba manzon Allah sa kabarin ba ta zama sa kabari ba.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
Wallahi sai ya sa hannu akai. To dan Allah dan annabi, mai wannan matsayin da Allahu ya bashi,
Ya Rasul.
Na'am.
kuma Allah ya rinka haɗa kansa da annabi. Ai annabi bawan Allah ne. Mu mun san dan bawan Allah ne, dan baiwar Allah ne. Amma Allah da ya tashi sai ya keɓance shi daban.
La ilaha illallah.
Yace da kai zan yi tafiya. Kai ka san ni, ni na sanar da kai yanda nake kuma na san ka.
La ilaha illallah.
Ba wanda isan ka sai ni da halice ka. Ba wanda ya san ni sai kai da na buɗa yanda nake.
La ilaha
Duk wanda zai zo gona in bai biyo ta gunka ba, ƙarya yake zo gun Allah, babu shi.
La ilaha illallah.
To dan Allah wannan annabin idan baka riƙe shi ba, wa za ka riƙe?
Gaskiya ne. Babu.
In baka so shi ba, wa za ka so?
Babu.
Shi sa kullum abin da muke gaya mutane, musamman masu hannu da shuni
Allah ƙara lafiya.
da 'yan siyasa, ni ba na siyasa, ba na zunguwa gun kowa, ni da kake gani na.
Ya amsa. Gaskiya ne.
Duk wanda ya ce na je, ka ce ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammadu, annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ni ya ishe ni. Kan ma in je ka ga yin abin da ba zan ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am shehu.
To manyan masu kuɗi da manyan 'yan siyasa
Na'am. Gaya musu.
Na'am.
da manyan masu mulki da manyan malamai da manyan mutane,
Na'am.
Na'am.
kowa da kowa abin da ake so ya yi, ya jajirce Ya koya wa al'umma sanin haƙƙin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? Su malamai su tsaya su koya wa al'umma yanda annabi yake.
Na'am.
Su masu kuɗi su ta yanzu me yasa Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY nake faɗarsa?
Khadimin Rasulullah.
Abin da yasa kaji ina faɗarsa ko?
Na'am.
Wallahi wannan mutumin ba wanda ya fahimce shi. Duk wannan abin da ake ai ba a san shi ba.
La ilaha illallah.
Ya san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi kuma ya san da Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Saka da
Ai ba a yi wa annabi hidima annabi ya ƙyale abu.
Na.
Ba a yi wa annabi hidima Allah ya ƙyale. Ba a yi wa annabi hidima annaba su ƙyale. Ba a yi wa annabi hidima manzanni su ƙyale. Ba a yi wa annabi hidima mala'iku su ƙyale. Ba a yi wa annabi hidima manzannin mala'iku su ƙyale. Ba a yi wa annabi hidima manyan shehunai su ƙyale waliyan Allah. Ba a yi wa annabi hidima irin mutsirari.
La ilaha illallah.
Yan ku ci ku ba mu.
Allah saka da Jagora na
Ƙara lafiya.
Mu ƙyale wannan tafiyar.
Maimaita Madina.
Yasa ka ji ne mai gaba ɗaya.
Na'am.
Dan su san ni na fahimce shi.
Na'am.
Wallahi mutum ne masoyin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana jin nauyin manzon Allah. Da Allah ce wa waqiruhu wa azimuhu.
Na'am.
Sai ya riƙe wa waqiruhu din. Ku ji nauyin annabi ko? Wa azimu, ku girmama shi. To sai ya riƙe duka, ya riƙe kan.
Sallallahu alaihi
Iji nauyin annabi, in ka faɗa annabi canja kalarsa take.
Na'am.
Na rantsi ma da Allah kenan. Wannan mutumin da zamanin Annabi Muhammad ya zo.
Sallallahu alaihi
Yadda ake faɗar su Abubakar, Umar, Usman, Ali, haka zaka ji an sa shi a layi.
Allah saka da
Sai ka ji ana cewa Abubakar Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY. Sai ka ji an ce Umar, Usman, Ali, an sa shi a layi.
Na'am.
To duk da bai riski lokacin ba, sai ya ɗauko abin da suka yi ikwafa ike koyi da sabon annabi.
Na'am.
Me ba su matsayin hidima ga annabi? Suka koya mutane san manzon Allah da ganin girman annabi da ganin darajar manzon Allah. Duk wa'annan ka ga yan wannan yake sama da shi din. Ba dole mu faɗa ba.
Gaskiya ne.
Wallahi duk masu nan na san su. Wasu ma ban san na san su ba.
Na'am.
Na san su amma ba wannan na taɓa zuwa gunsa.
Gaskiya. Gaskiya.
Amma shi da ya ɗau wani layi na sha faɗa.
Na'am.
Nake maimaitawa.
Na'am.
Nake cewa akwai wani jagora a duniya yake.
Na'am. La ilaha illallah.
Masoyin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Mai jin nauyin annabi.
Na'am.
Mai son sabon annabi.
Gaskiya ne.
Mai son ahal baitin annabi.
Sallallahu
Mai son ƙaunar matan annabi. Mai son manyan bayin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A duniyar na ce ɗan Afirka ne. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ɗan Afirka ma na ce ɗan Najeriya ne. Ɗan Najeriya na ce ɗan Kano ne.
La ilaha illallah.
Ɗan Kano ɗin na ce ɗan Kano Municipal. Ɗan Kano Municipal ɗan Yakasai ne.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Na ce a Yakasai ɗin ɗan gidan waye?
Na'am.
Alhaji Kabiru Sani Kwangila.
La ilaha illallah.
SKY.
Na'am.
To kaga wannan mutumin wato wata tagomashi Allah ya masa. Na sha faɗa muku. Ina maimata ne fa zakir ne. Fa inna zikira tanfa'ul mu'minina.
Gaskiya.
A tunatarwa sai ta samu me su ƙara daɗa gano abin da isa ake faɗa akan haka.
Na'am.
Ba wani wanda na gani a duniya wanne abin da yake, wallahi ni dai ban gan shi ba.
Gaskiya ne.
Ai muna bibiyar mutanen.
Gaskiya ne.
An zare musu fa annabin. Kawai sai a ce je ka ciyar. Gina masallaci.
Gaskiya ne.
Duk rabu da wayancan. Shi ma mutum ne kaman kowa. Haka fa ake cewa karatun. In dai gaya muku yau.
Na'am.
To annabi ko ba annabi ba. Ko ungo ka fito ka san wancan yafi ka waye kai.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Kuma na faɗa Qur'ani ya ce tulkan rusulu bal danna ba'arhum ala ba'd.
Mm.
Allah ma ce manzanni mun daga wasu akan wasu.
Na'am.
Yanzu ka haɗa Annabi Musa da annabi Iliyasa?
Ina.
Daidai suke?
Ina.
Shi ba annabi ba ne? Amma ya san Musa ya fi shi.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
To haka ba suke faɗa. Sai ya fito ya ce ɗin ɗanye na faɗa da dafaffe.
Na'am.
An gane?
Na'am.
In kana tunanin ka yanka abubuwa, ya ba da raguna, ya ba da shanun, ya ba da raƙuman.
Mm.
Kuɗi ko wallahi tallahi baya shakka kuɗi. Yanzu suka zo yanzu za su ƙare. Kuma ga su nan wasu tafo sun zo masu. Kuma hidimar annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ban da shi ake wannan. Talauci ma ke kakaba musu a zuciya. Shi ko ba ruwansa da wannan. To Allah ya rufa masa asiri. Sai ga me zai yi, me ya kamata ya yi.
Gaskiya ne.
To ka ji wannan fa, ya gina masallacin, ya gina makarantar, in ita kake takama, ya gina alarammomi masu karanta Qur'ani. Eh, ya gina islamiyyar.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan ai? Dama na taɓa faɗa, na rantse da Allah inda yake kai mutane maka ko da umara kamar nan da gidan ne ka shiga ka fito.
La ilaha illallah.
Zai tattara su ice ku tafi.
La ilaha
Kuma shi ba wai zaɓe yake ba. Za ga wanda bai kamata ije ba sai ga ya kai shi.
illallah.
Wallahi aka ike. Ai to ai ka san tafiyar ta manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi
Ba kyamar kowa, kuɗi iraba su ko ta yaushe, mata, maza, manya, yara, ya san ka bai san ka ba, zo ka ci arzikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In dai ka zo gun Allah Kabiru Sani Kwangila SK sai ka ci arzikin annabi. Wallahi in ka gaya ma annabi sai ma kyautar da za ka gigici.
Gaskiya ne.
Haka tsarin sa yake. To ba zai ashe gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba? To duk waɗannan yana yi, ba abin da baya yi. Motar nan ko ibada ita kamar kai da keke ne.
La ilaha illallah.
Duk wanda suke kusa da shi ba na bai bashi ba. Ibe wannan, ibe wancan, ibe wannan, ibe wannan, mashina ya raba, kekunan ya raba. Ba kaga wannan yaya duk da ya gama wannan to kowa yana ciyawa ko? To sai aka yi sai Allah ya mata goma shi. Da ya tashi sai mata kyautar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji san da ya gota su fa. Aka sa masa san annabi ce ne ɗaya, da ganin girman annabi, da jin nauyin annabi, da jin kunyar annabi, da yin abu dan annabi.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar.
Ka gane, da haskaka mutane annabi.
Shida.
Tunda duk wanda zai tara ko ai da abin da ya fi wa'ancan kenan. Su ba an zara annabin, na rantse ma da Allah kenan. Ai na san su ne.
La ilaha illallah.
Ka fahimci wannan? Shi sai i tara malamai. Kuma na taɓa gaya muku ba gefe.
Na'am.
Duk malami ko ɗan wace ɗariƙa ne ko baka ɗariƙa, ko wace irin aƙida kake yi, shi dai kakka zo mar da sukan kuwa, zo ka faɗi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za a so shi ba? Zo ka faɗa mana sabon manzon Allah, ba za ka so shi ba? Zo ka faɗi ahalin gidan manzon Allah, ba za ka so shi ba? Zo ka gaya mana matan annabi Muhammadu, ba za ka so shi ba? Zo gaya mana waliyan Allah wanda suka ba da gudunmawa a tafiyar annabi Muhammadu, ba za ka so shi ba?
Sallallahu alaihi
To duk wanda bai so shi ba munafiki ne.
Gaskiya ne.
Wannan ni nake gaya muku, duk mai ƙaunar manzon Allah in kaga wani ya ƙi shi to munafiki ne dama, saboda ƙin annabi ya ƙi shi. In ya so shi saboda san annabi ya so shi.
Gaskiya ne.
Dan me muke son sa?
Manzon Allah.
Dan annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba dan shi ba za mu so shi?
Ina.
To duk wanne so annabi ka riƙe shi, ka ƙaƙame shi, kar ka sake shi.
Gaskiya ne. Mun gode. Gaskiya ne.
Haka fa ike yi gidan iwara ranar Litinin. Duk Litinin ɗin duniya ce a zuwa faɗa man manzo Allah, ko yana nan ko baya nan, ya cuccusa mutane ƙaunar annabi, wanda baka zaton zai je gun sai ya gan shi tsumu tsumu a gun.
La ilaha illallah.
Wallahi wasu mata sa suka ce su ba san ma annabi haka yake ba sai ta hanyar wannan bawan Allah.
Sallallahu
Bai cira ya ci ba. To kullum yana tare da annabi, annabi yana tare da shi. Kullum yana tare da ahalin annabi, ahalin annabi suna tare da shi. Kullum yana tare da sabon annabi, sabon annabi suna tare da shi. Kullum yana tare da matan annabi, matan annabi suna tare da shi. Kullum yana tare da manyan waliyan Allah, manyan waliyan Allah suna tare da shi. Yaya wannan mutumin zai taɓe? To wallahi bai ga komai ba sai an je ran alkiyama gaban Allah.
La saka da
Kuma izo ice shine garkuwar iyayen annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lafiya.
Wancan ya ce iyayen annabi yan wuta ne, izo ce a ƙarya ne. Ku zo ku gaya mana ma iyayen annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kai Allah gafarta malam.
Na'am.
In an tashi alƙiyama, alƙiyamar tana gaban annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Na'am.
Allah kenan.
Na'am.
Ba wani annabi a ranas, ba wani manzo a ranas, ba wani mala'ika a ranas, ba manzan mala'ika a ranas, ba wani ɗan adam a ranas, ba wani aljani a ranas, ba wani mai magana a ranar kaf sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka fito ka ce iyayenka ni ne garkuwarsu, ba za a taɓa su ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka ji wannan magana. Wannan fa izo kai tsaye ya ce iyayen annabi yan wuta. Hawa ake taimaka masa saboda munafunci da ƙarya. Eh, kuma na faɗa idan mutum yana so ya taɓa iyayenka da kai ike kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai ike so ciwon fuski ya rasa hanyar da zai bi sai ya tsallako kan wannan.
La ilaha illallah.
Allah Qur'ani ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asu rasula. Wannan ayar fa tana nan tana aiki. Allah baya zalunci.
La ilaha illallah.
Baya zalunci Allah.
Gaskiya ne.
Ya zai kirkire ka bai aiko ma da kuwa bai kona ka, Allah baya haka. Yace ba mu zamo za mu azabtar da ku ba sai mun aiko da manzo kun ki.
Sallallahu
Shi ma ya wa'azin ku da kan ma ku da kan Allah ce koma.
Allah ya saka da alkhairi.
Haka Allah yake cewa.
Gaskiya ne.
To wannan kuma sun haifi rahama, sun haifi albarka, sun haifi daraja. A ce ranar alkiyama tasa ce. Mutanen an tara su nasu ne, nasa ne. Su annabawan nasa ne, mala'ikun nasa ne.
Gaske.
To ai kowa shi yake so ya gani a ranar.
Ya Muhammadu.
Ka fahimci wannan? Duk wani mai matsayi a ranar, na rantse da Allah, annaba tutarsa ajiye ta ƙasa suke.
La ilaha
A tafi ƙarƙashin tutar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ina cin arzikinsa, a ce uwa da uba nasa ba su ci arzikinsa ba.
Ai.
Haba, Allah gafarta malam, ku canja karatu mana. Wannan karatu ne. Eh? To ka ji dalili.
Gaskiya ina. La ilaha
To dan Allah sai izo Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY sai ya ce ni ne garkuwar iyayen annabi. Ba za a taɓa mana su ba. Ina malamai, ku fito ku zo ku kare martaba annabi Muhammadu.
La ilaha
Ai in ka kare iyayen annabi, annabi ka kare. To sai zo ya ce shine garkuwarsu.
Sallallahu alaihi
A ran alkiyama ya kake jin za su yi da annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh? I kalle shi ce Allah Kabiru, na gode. Yau za mu saka maka da abin da kai mana tun a duniya.
La ilaha illallah.
Dama a duniya muna tare da kai, a nan ma matsa kusa.
La ilaha illallah.
I jawo shi. Kaga duk waɗannan mutanen kowa ina muzurai.
La ilaha illallah.
Shi sa ciyaman ka ci gaba da riƙe da manzon Allah.
Saka da
Kar kai sanyi da sakan.
Masoyin manzon
Ka tafi akan wannan harkar taka, na rantse da Allah dan fada annabi ne kai.
Allah. Ta Madina.
Allah ya samu dace.
Amin.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Ƙara lafiya.
To ƴan uwa, an gane ko? A muna cikin sama ta biyar inda annabi alaihi salatu wassalam, an gane, ya ga wuta da abin da ke cikin wutar. Kuma an nuna wa annabi ne na faɗa don ya gaya wa al'ummarsa, an gane, abin da wa'yancan aka ai kamar haska ba aka yi saboda matsayinsa a gun Allah.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Wuta fa ya shiga Iran gadi a cikinta saboda me? Wutar tasu ci.
Na'am.
Zan Allah.
Me yasa aka ce duk wani sharifi wuta ba za ta ci shi ba?
Allah ƙara lafiya.
Ta wajen Allah, sai dai wani abun amma ba wannan wutar ba.
Gaskiya ne.
Jinin annabi wuta ba ta cinsa. So sai gashi da kansa, da kansa Iran gadi a wutar, iga me a cikinta ne?
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Me abun tsoro a cikinta? An gane? Na gaya muku ba dan Allah ya mammanna masa Allahun nan ba.
La ilaha
Na rantse da Allah an yi shiga wuta in ta mutu ba za a yi azaba da wuta ba, sai dai Allah ya kirkiro wani abun tun da shi gwani ne ya azaba, amma ba dai wuta ba. Malam, mai wannan matsayin in ba mu tare mun riƙe shi ba, ba mu rungume annabi ba, ba mu cusa ƙaunarsa a zuciyarmu ba, ba mu duk abin da kake da shi sallama manzan Allah shi.
Sallallahu alaihi
Ka ga yadda za ku yi da Allah ran alkiyama. Kai tun a nan ma Allah zai kama, zai fara riƙe ka. Saboda ka san annabi ba wasa ba ne.
Na'am.
Ka koya wa abokan ka san annabi, ka koya matan ka san annabi. Annabi ne ce dan kaji wani yana cewa wai ba nasin dai so a so Ahlul Baiti. Mutane su ta janye su dora kansu masiba. Eh, annabi ya ce adibu auladakum ala salasi khisalin. Wannan hadisin duk wani malamin duniya ya san shi, malamin da bai san wannan hadisi majahili ne a malamai.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Haka annabi ya ce ai ku ladabtar da ƴaƴayenku.
Ya.
Ka san ladabi kuwa? Ka dakar sai ya bi abin da kake so.
La ilaha
Shi ne ladabi akan abu guda uku. Farko sai ce hubbu nabiyikum.
illallah.
Ku koya wa ƴaƴanku, ku koya matanku, ku koya iyayenku, ku koya ƴan uwanku, ku koya maƙotanku, ku koya abokanku, abokan zama mu'amala, ku koya musu san annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ne ɗaya.
Da.
Sai ce wa hubbu ahli baiti. Ku koya wa ƴaƴanku san gidan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku koya wa iyayenku gane sharifai gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ku koya musu, an gane, abokan zama da ku san sabon alayen annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk alaƙarka da mutum in yi soki alibai tashi ka rabu da shi, sai wuta ta same ka tare da shi. An gane? Sai ce wal qira'atul qur'an, da karatun qur'ani ya haɗa sansa.
Na'am.
Ce ne ɗaya.
Daya.
Ya haɗa san ƴaƴan gidansa, jikokinsa da karatun qur'ani.
Biyu. La ilaha.
Waye qur'ani? Allahu ne qur'ani.
Allahu ne. La ilaha.
Amma annabi sai ce abu uku za ku ladabtar mun da su: san annabinku, san ahalin gidansa, da karatun qur'ani. Ya haɗa shi da ƴaƴansa, jikokin, ya haɗa su da alƙur'ani mai tsarki. Abun na wasa ne? Eh, menene annabi bai sani ba ko akwai shi?
Babu.
Ya san gaba, ya san baya, ya san dama, ya san sama, ya san ƙasa. Ba abin da Annabi Muhammadu bai sani ba.
Sallallahu alaihi.
To ilmul awwalin wal akhirin ina cikin zuciyar ƙirjin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wa
To ba an gama ba?
Gaskiya ne.
Mu da aka ci al'umma sane ba za mu ji daɗi ba.
Wallahi tallahi.
To yanzu annabi ya je sama ta biyar. An juya sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama, an nuna ma wuta.
La ilaha illallah.
To yaya? To a cikin abubuwan da ya gani, dama mun kwana a wata gaba. Annabi alaihi salatu wassalam
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi.
da ya gaba sai ya ga wata mace, an gane, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka raba mu da azabaka.
Amin.
Ana mata wata irin azaba. An ɗauko man gelo, ka san Allah ya tanade shi ne, kududdufi ne na darma, darma mai zaɓaɓɓaka, zaɓal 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 darma. Allah sai ya ce a saka su a nan, sai ta shiga, sai ta fito ƙwarangwal, sai ya ƙashi. Sai Allah ce naman cikin darman fito komo jikinta, mutuwa ce ba ai mutuwa ɗaya ake ran alƙiyama, Allah ma kashe mutuwa yake. Annabi ice Jibrilu, wannan wace mace ake mata wannan? Ce wannan ya Rasulallah ita ce matar da bata iya tsarki ba na haira, bata iya tsarki ba na nifasi, bata iya tsarki ba na janaba, bata iya tsarki ba na kashi da fitsari, bata iya alwala ba, bata iya sallah ba. La ilaha illallah.
Hai.
Mata, ku kasa kunne ku ji.
La ilaha illallah.
Ba sa aka ce ku zo duniya ba ku zauna kurin ba. Dole sai wannan abun ya zame muku aya. Mijinki koya miki kiki, a sa ki a gida kiki, ki zo gidan miji kuma a bi ta'azzara. To kin ji saƙo daga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ballik anni walau aya. Ku isar da saƙona ga al'ummata ko da aya ɗaya ce tak, ma'ana kalma ɗaya. To ga kalma ɗaya. Wacce duk take ibada in bata iya wannan ibada ta bata ba. Ba ta da ibada. Wata mijin zai ce ki tashi ki tashi, ba za ta yi ba. In ko ta ce za ta yi mijin ya hana ta, to ba ta da laifi. Za mu zo babu mijin. Shi sa ban taɓa maza ba har yanzu, matan da kewa.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Ai mazan muna nan tafa kansu.
Ganya.
Za mu zo za mu zo kanku ne kuma.
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Allah maimaita Madina.
An gane? To dan Allah kin so ba ma ƙorama ta darma wacce Allah ya tanada dan bala'i da musifa ba. Ko ruwan nan yanzu aka tafasa shi a kwatanniya ya tafasa aka ce shiga ciki. Yaya? To bare bala'i wannan darma fa Allah ne ya kirkire ta a wuta. To duk matar da bata iya wa'annan ta je ta nema. In mijinta yana biya mu kinki, to ki zo ki same su. Mijina, na ji wani mutum a cikin wa'azukansa yana cewa duk matar da bata iya wankan haila ba, nifasi, janaba, bata iya tsarki ba na kashi da fitsari, bata iya alwala ba, bata iya sallah ba, to Allah a ran alkiyama ku duddufi yanzu na darma za a ce ta faɗi ciki. Mijina a koya min, a sanar da ni ɓarnar da aka yi wa Allah a baya, mu tuba ni da kai baka koyan ba, ko kuma ka ce ne na ce ba zan yi ba, alhakin yana kaina ba ruwanka kai.
Na'am.
Saboda haka mijina a koya min, a taimake ni, a fidda ni daga wancan bala'in. Da na ce ma ba zan ba, yanzu zan yi, zauna ka koya min. Ko ka yaro ƙarami irin ka koya mata, ba wanda bai balaga ba, yaro ƙarami ɗan shekara 8 da yake ga yaran nan malamai, ɗan shekara 10 ga yaran nan malamai, ɗan shekara 7 ga yaran nan malamai, ko isamo mata, mace malama ta zo har gida ta rinka koya mata.
Allah ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Kaga shikenan wancan zunubin Allah zai tattara duk laifukan da aka yi na baya na ɓarnan nan. Na sha gaya muku, idan mutum ya saɓa Allah izo itu ba, wancan zunubin baya za a yi da shi. Allah sa ake cewa a mai da shi lada, a ɗora wanne ya tuba, inda ya tuba na nadama.
Gaskiya ne.
Amma ma da shi lada baka dace ba.
An dace wallahi.
To al'umma Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
na rantse da Allah su aka yi wannan gatan, su aka yi wannan gatan.
Mun gode.
To kaga ƴan uwa, duk matar da ta san da wannan barna bata iya wannan haƙin ba, ko sallah ta sallah ba ta ba. An gane?
To Allah ka samu dace.
Amin Shehu.
Amma in kika ji zancen annabi, kika yi riko da sunnar annabi, kika zo kika canja, kika nema, to idan kika mutu za a tashe ki ba wannan ƙazantas.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shine ƙazamar mace kenan, ita ake cewa ƙazamar mace wacce duk tsarin ibada bata iya ba. To ai kaga an samu matsala.
Ba karama ba.
Allah ka tsare mu.
Amin Shehu.
Annabi ya gaba.
Na'am.
Sai ya ga wata gada ta wuta ta rabu gida huɗu. Wannan ta miƙe, wannan kuma ta karya ta nan ta zama kamar junction. Sai ga wa'annan matan sun taho daga nan, sun haɗu da wa'annan. Suna kuka suna ihu, wutar tana shiga jikinsu. Kai, la ilaha illallah. Allah ka iya azaba, Allah ka raba mu da azabarka.
Amin.
Allah ai mana afuwa ya rabbi, bi jahi Muhammadu Rasulullahi.
Amin.
Sallallahu alaihi
Allah kar a kalle mu, a kalli manzo Allah.
Sallallahu alaihi
In ba haka ba ana da matsala da yawa. Ka ji fa, mata ne akan gadon wuta ta wuta. Wannan ta to daga nan, wannan ta kowace wuta tana cin jikinta, tana so ta haye kuma haye ba zai yi ba. Tana sauri wutar tana kama jikinta. Wannan ta to daga nan, wannan ita ma daga nan, kowace kiliya take, ba tambaya ba magana. An fahimci wannan?
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam ya kalli gadan nan, ya kalli wutan nan da matayen nan, ya ce Jibrilu, subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah gwani ne mai iyawa. Jibrilu, wannan mata me suke ake musu wannan azaba? Ya ce ya Rasulallah, biyayya da ladabi yana hannunka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan tsaya ka ji, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Su ne matan da mazajensu suke neman su ta baya. Ka auri mace, Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsukum annishi'tum. Matanku gonakinku, ku zo matanku ta inda kuka so, annabi ce amma bar da ta addubura.
Gaskiya ne.
Sai ga namiji wai a ce zai kuɗi, a'udhu billahi, subhanallahi, wai ine mace ta baya ko ine mahaukaciya. Ka ji makaratun nan ba, ko ine yarinya ƙarama.
Da wani masifa.
Gaske.
Ka ji karatun nan, ko ine ɗa namiji. Ka ga wannan mummunan aikin, Allah ya tsina albarka ga masu yi.
Subhanallah.
La ilaha.
Na rantse da Allah, da alaƙa ku da Allah ya yanke ta. Baya ganin ka da albarka, baya ganin ka da afuwa, baya ganin ka da rahamarsa. Shi sa duk matar da ta yarda da mijinta wata wannan tsarin, to Allah ya tsine mata albarka.
Na'am.
Je ki gun iyayenki, ki ce ga abin da yake cewa da ni, a raba auren.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya ga inda Allah ce kai ka ce ga inda zaka yi, waye kai? Ba ka da doka a hannunka, dokar ta Allah ce, doka tana hannun Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai manzon Allah ce kaza ya ce, magana ta kare.
Gaskiya ne.
Shi sa mu gaskiya muke gaya mutum. Shi sa ka ji na ce ni ba ruwana da kowa.
Gaskiya ne.
Ni gaskiya zan fito in gaya ma.
Wallahi sallallahu.
In ka yarda te ma aiki.
Ƙara lafiya.
Ai haka take dama ai. Ita ce wa qul haqqa walau ala nafsik. Ka faɗi gaskiya ko akan ka take.
Gaskiya ne.
Wa qul haqqa wa in kana murra. Ka faɗi gaskiya ko ɗaci ce, mur ɗaci kenan ai.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Eh, mur ba da kaje ana siyarwa.
Da ji ganya.
Eh, ɗaci kenan, haka annabi ce. To saboda haka duk mutumin da duk matar da ta yarda da wannan harkas, to wallahi al'azimu in dai ta yarda ko me mijinki zai baki, sai ne ƙarya kake. Annabi ya ce ba kyau, Allah ya ce ba kyau, dan ne ni zan halatta in halatta haramun? Baka da wuta, baka da aljanna, baka da mutuwa, baka da rayuwa, baka da cuta, baka da lafiya.
Na'am.
Ka ji maganar nan ba, baka da ƙuruciya, baka da tsufa, suna hannun Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To me wannan shi ce kan nai, dan me zan bi ka?
Gaskiya ne.
Me zaka bani? Ba abin dole in bi Allah.
Na'am.
Shikenan, Allah ya miki albarka, Allah ya ƙara jinjina miki. Shi yasa wajibi ne mata ku tsaya ku nutsu.
Na'am.
Wannan duniyar fa ba matabbaciya ba ce.
Gaskiya ne.
Yau da kai gobe ba kai.
Gaske.
Kuma in za ka mutu ba shawara Allah zai da kai ba.
Kowai.
Sadda ya halice ka baka sani ba, sadda zai kashe ka baka sani ba.
Na'am.
To ba sai ka canza aiki ba?
Dole.
Sai ta duk matar da take wannan, za mu zo kan maza, shi yasa bana haɗuwa da maza.
Na'am.
Ta tuba, ta gaya mijinta gaskiya, in ya ƙi ta kashe auren, ta zaɓi Allah, ta zaɓi Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
ta zaɓi aljanna, ta ga yadda Allah zai mata. Wanda aka yi na baya ɓarna a tuba, a koma ga Allah. Inna Allah gafurun rahim.
Rahim.
Allah mai karɓar tuba ne kan ka mutu, mai jin kai ne in ka karɓi tuba bayan ka mutu.
Gaskiya ne.
Kaga magana ta ƙare. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka samu dace.
Amin.
Annabi alaihi salatu wassalam yayi gaba, sai ya ga wasu mata gungu-gungu an tara su a gu ɗaya. An gane? Suna gu ɗaya, mala'iku suna dukansu da guduma. Pau! Pau! Ji kake pau!
Ƙara lafiya.
Pau! Allah! Ai su zabaniyawa ba kyau. Su an ƙirƙire su ne don haka. In ka ga ba su yi ma ba, baka taka dokar Allah ba. Amma in ka taka dokar Allah, duk alaƙarka da su babu. Dama Allah abin da ya ba su umarni kawai, wanda duk izo na kangararre ne to ai maganin kangararsa. An gane?
Na'am.
Suna dukansu, suna maguza su, suna fatattakarsu. In sun yi nan, zabaniya su mako su nan. Idan sun yi nan, zabaniya su mako su nan. Idan sun yi can, mala'ikun wuta zabaniyawa su doko su nan. To tsaya ka ji.
Na'am.
Manzo Allah ce, Jibrilu, waɗannan mata me suka yi ake musu irin wannan azaba?
Na'am.
Na'am.
Ice waɗannan su ne matan da suke haɗa majalisa.
Taba.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
A gidan maƙota, waccan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, waccan ta zo, wannan ta zo, su dandali a gidan maƙota, mazajensu ba sa nan.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
In ka ce ta bari, ba za ta bari ba. In ka ce karki kaza, sai ta yi.
Na'am.
To mata, kun ga shiga gidan maƙotan nan a taru?
Na'am.
To ga saƙo daga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Jiki ya tsira. Ƙara lafiya.
An gane? Ki yi haƙuri, ki bi mijinki.
Na'am. Gaskiya ne.
Bin miji dole ne.
Dole.
Na'am.
Doka ce ta zo miki daga Allah.
Gaskiya ne.
Doka ce ta zo miki daga manzan Allah.
Sallallahu
Doka ce ta zo miki daga Ƙur'ani. Ki yi haƙuri, ki zaman ɗakin mijinki.
Gaskiya.
Nan ake matan Annabi sai su yi wata ɗaya biyu ba su fita ba.
La ilaha illallah.
Kuma ka duba kowa na Annabi ne.
Gaskiya ne.
Kun su biki aka yi?
Ina.
Biki ake a Madina kala kala.
Na'am.
Amma Allah ya ce ituro Jibrilu. Gidanka ba za a yi koyi da shi.
Mhm.
Ba komai za su fita ba.
Ba irin La ilaha illallah.
Su rinka haƙuri. Sai su yi wata biyu ɗaya bata fita ba. Dan Allah ka ji maganan nan. To ke sai ki fita 10.
Wallahi.
Yau ki fita, ko kunya ba sa ji ba. Yau ki fita, gobe ki fita, jibi ki fita, har angon ku tun kan a gane ki.
Wallahi wallahi.
To yasa matan masu imani, mata masu imani, matan musulmai, ku ji wannan karatun.
Kullum ma sun fita. Na shi.
Saƙo ne daga shugaban duniya da lahira,
La ilaha illallah.
shugaban annabawa da manzanni, shugaban mala'iku,
Sallallahu alaihi
Eh.
ɗan fadar Allah, mai faɗa da faɗar Allah,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
mai gargaɗi da gargaɗin Allah, mai kyauta da kyautar Allah,
Sallallahu alaihi
Mun gode.
mai sani da sanin Allah yake gaya muku.
La ilaha illallah.
Ku kiyaye.
Na'am.
Duk matar da ta san tana tara mata, ko ta zama dillaliya, ta kira waccan ta zo, wannan ta zo, mijinta baya so,
Na'am.
Wallahi.
ta ce wallahi sai na yi, sai na je. To ke ƴan waye? Ke ƴan waye ke?
La ilaha.
Waye babanki? Duk girman babanki ya kai baban sai da Fatimatu Zahra'u?
Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Eh,
Hayya.
Na.
Wane mutum?
shine Annabi Muhammadu. To ya sai da Fatimatu sai da ta samu wata 5 bata taɓa leƙe ba, bata taɓa fita
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
La
unguwa ba.
Hayya.
ilaha illallah.
Mm.
Sai Annabi wata ran ije gidan.
Ha.
Fatima lafiya? Ta ce baba lafiya. Kwana biyu ban zo ba ka ce ice a'a ki zama ki ba ina zuwa ba.
Na'am.
Shi kenan. La ilaha.
Ki zaman ki ina zuwa.
Mm.
To ke ba za ki koyi da yar Annabi ba, ke yar waye ke kuma?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke yar waye? Duk girman babanki bai kai tafin farcen Annabi Muhammadu ba.
Ina. Ina wane mutum?
Ba hali.
Amma ga ya ta bi, ke ba za ki yi ba?
La ilaha illallah.
To wallahi mata ku sani, in kun bi Allah a nan duniya,
Na.
Na'am.
ku ne fa a cikin aljanna.
Gaskiya ne.
Allah ya canja muku komai.
Mm.
Kuma wallahi matan duniya nan in sun bi Allah, sun bi mazajensu, na rantse da Allah sun fi hurul aini.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hurul aini da aka ce mai farin farin ido, mai baƙin baƙin ido, mai gashi daga ka zuwa duniya,
Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mm.
mai jiki jajir, ya shekara 18, mai ku'ubun ƙama, maman ta tsaye.
Na'am. La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
To kin fita, duk tsufanki na rantse da Allah budurwa za a da ki.
Jikan ya. La ilaha. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
In kin shekara 100 Mamanki ya zube ya zama ragob ragob.
Ƙara lafiya.
To ranar Allah shekara 18 zai da ki.
La ilaha illallah.
Ki koma budurwa sabuwa dal, a ƙera ki,
Hayya.
La ilaha.
komai naki ba irin na da ba.
La ilaha
To ba za ki bi Allah ki samu wannan ba?
Ya ƙara lafiya. Allah ji ganya.
Dole.
Ba za ki mijin ki samu wannan ba? Ba za ki bi maganar Annabi Muhammadu ba ki samu wannan?
Sallallahu alaihi Gaskiya ne wallahi.
To wallahi ki tsaya mata, ku tsaya mata, ku iyaye ne, kuna da girma, kuna da martaba.
La ilaha.
Na taɓa faɗa, su mata ba abu huɗu za su tafi aljanna:
Na'am.
Gaskiya ne.
su yi sallah,
Ɗaya.
Da
su yi azumi,
Biyu.
biyu.
ka gane, Ramadan kenan idan ya zo, su dage da ƙaunar Annabi Muhammadu.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na huɗu, su mijinsu.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Shikenan fa.
Allah ƙara
Da ta cika.
Annabi ya ce in kin yi wannan aljanna na gare ki.
ganya.
Shi annabi uku ma ya faɗa. Ka san sai dai Ali in yana wajen annabi ya magana ya fi kowa sanin manzo Allah.
Sallallahu
Shi annabi ba ya iya faɗa kansa da kansa.
sallallahu.
Yace mata na muminai, ga sako daga wajena, manzon Allah kenan.
Mm. Sallallahu
La ilaha
Sako daga wajena Annabi Muhammadu.
sallallahu alaihi wasallam.
Yace ki sallaci guda biyar, Ramadan in ya zo ki yi, ki bi mijinki, mun baki aljanna.
Shikenan.
Ke ke
La ilaha illallah.
illallah.
ke
No.
Allah ji ganya.
Allah wallahi.
Sai aka babban jabu.
To ai abun ne ni kaina sai na ji shi wani iri.
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha.
Allah ya miki wannan tagomashin, yi miki wannan tagomashin, ki kasa yi, kawai ki bi mijinki, yi na yi bari na bari.
Na'am. Na'am. Shikenan.
Shikenan fa.
Ƙara lafiya.
To yasa mata ku kiyaye wannan, ki zauna gidan mijinki, idan kaya ne ya cire ya ɗauki ki wanke, kuma ki ma wanki mai kyau wanda zai rinka ganin mawanki ma bai isa ba ga ki.
Na'am.
Ki samu dutse ki goge, sai ya zo ya ce ke ɗebo kayan nan akai wanki, ce ai na wanki, sai dai ka san wankin namu na mata na neman albarka ne.
La ilaha.
Allah ƙara lafiya.
Mace.
Allah sai ya ji wani daɗi a ransa, sai Allah ya faranta miki.
Gaskiya ne.
Amma ce da bikin ya mutso kakin watso masa duk. Fatimatu Zahra, na gaya muku ƴar manzon Allah, sai ta wanke kayan Sayyidi Ali.
Hmm.
Sayyidi Ali ya taɓa cewa ta wanke wata riga, ce na dawo da ita zan fita.
No. No.
Sai ta je unguwa ta dawo bata wanke rigar ba, ta manta ma.
No.
Na'am.
Sai dai Ali ce Fatima an wanke rigar nan? Ta ce eh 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 an wanke.
La ilaha illallah.
Kajiyan ta ce eh eh an wanke.
Na'am.
Ko bata wanke ba.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah da ta je ko ba sai ta an wanke rigar, an goge, an ninke.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Saboda biyayyar mijin tana tsoron kar ta ɗauko rigar ba wanke.
Na'am.
La ilaha.
Hausar ta sauri ta ɗauko rigar ta kewa ba ta wanke, sai ta ga an wanke an ninke an ajiye mata.
Shikenan.
Shikenan. Allah ƙara lafiya.
Allahu akbar.
Da ta ɗauko ta ce gashi Ali.
Allah
La ilaha illallah.
Ya ɗaga ya ce kai faɗi ba wannan wankin ki ne?
ƙara lafiya. Hayya.
Ban taɓa ganin wanki anya ke kika wanke wannan.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Nan ko mala'ika Allah ya ce a kyauta ya a ɗauko a wanke a ninke ta a buge a ajiye mata shikenan.
Kayya. La ilaha illallah.
An gama.
Mai biyayya ce, to ba za a sa kuma ta saba mijin ba.
Gode. Mm.
Shi sa in mata suna biyayya ga mazaje, wallahi ko miji ne za mu zo babunsa.
Gaskiya.
In yi cuce ki ishiru ki ga yadda Allah zai masa.
Allah ta ka bincike.
Allah wallahi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Shi sa mata in dillaliya ce ki, ki yi izinin mijinki, kuma in ki ga mata sun zo miki,
Na'am. Ha. Gaskiya ne.
Na'am.
ki yi ƙoƙari kowace ki ba ta haƙƙin ta tafi gun mijinta.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kar ki je ki tara su, a nan za a yi gulma, a nan za a yi da wata, a nan za a yi annamimanci, a ɗauko wani zancen a kawo wasu.
Wallahi wallahi wallahi.
Na'am.
Mazaje ba sani ba, a zo a haɗa gurmi.
Shi ne.
To kin ji yanda manzon Allah ya faɗa. Ko ƴan waye ke haka ce za ta faru.
Na'am.
Wallahi
Saboda haka amma in kin ji kina tara mata a haɗa a tuba.
na'am yau. Ha.
Ke na ji wani wa'azi, wallahi dole in riƙe maganar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole in biyayya ga Allah na.
Gaskiya ne.
Mm.
Dan Allah mun gafara imun rahama. Na daina tara kowace tafi gidan mijinta.
Na'am.
Allah na tuba kuma ku je ku tuba.
Shi kenan.
Wa ya gaya miki kin je ki danna mata kasi?
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi shikenan kin huta.
Allah ya ka babban
Amma idan ba haka ba, ran da kika zo mutuwa, wallahi sai kin yi da ce ina ma Allah bai halicce ki ba.
Subhanallah.
To me fa'idar wannan?
Babu.
Kaga babu.
Na'am.
Kullum ana so ki zama mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga maganar Annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kika yi wannan kin tsira, kin samu dacewa.
Gaskiya.
Tsaya ku ji.
Na'am.
Na'am.
Wata a zamanin Annabi alayhi salatu wasalam tana sai da wannan abun mazari na kaɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Mazari na kaɗi da audugar da ake kaɗawa. Sai mata wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo.
Na'am.
So ni zo ce a Rasulullahi matata tana zuwa gidan da ake sayar da kayan mazari, wata mace take tara su.
Na'am.
Kuma ni ba na son zuwanta. Na ce ta bari ta ƙi. Na ce ta bari ta ƙi.
Na kuma cewa ta bari ta ƙi ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Sai annabi ce to ka ce mata mun hana? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Ka ce mata mun hana? Yace Rasulullahi ai mun afuwa na gaya mata.
Na'am. Ta.
Na ce annabi muna zama gaban sa ya ce ku yi mana biyayya. Duk wacce bata mijinta ba to ta saba annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce ai kai ba annabin ba ne.
La ilaha.
Kaga wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
To ni ba annabi ba ne, ai sakonsa na kawo.
Gaskiya ne.
To ana nan ana nan wannan matar tasa rannan ta tafi wannan gidan da ya ce mata annabi ya hana.
Yawwa.
Wallahi malam sai wani mai doki ya to da gudu sai dan bangaje ta ana sai ta faɗi.
Ta.
Da ta faɗi sai ta mutu.
La ilaha.
Aka zo aka yi jana'izarsa, shi kuma aka yi kiransa ibiyadiyya. Aka ɗauke ta aka kai ta makabarta.
Na'am.
Da dare yayi
Na'am.
sai aka ji ana cewa warasahu warasahu warasahu.
Ƙara lafiya.
Kamar ka riƙa cewa na shiga uku, na shiga uku, na shiga uku.
Subhan. Na'am.
Da mutane aka farfito sai aka ga kabarin yana hayakin wuta. Tun daga nan duniya fa saba magana annabi Muhammadu wasa ce.
Ka.
Aka zo aka taru ga 'ya'yanta guda biyu a fadar annabi, ba zan faɗi sunansu ba.
Na'am.
Mijinta izo ice da 'ya'yan, na gaya mata babanku, na gaya babanku, take cewa ni ba annabi ba ne, dama ni ba annabi ba ne ai, amma ya ban sako na zo na gaya mata, bata ɗauke ni muhimmanci ba, dan me Allah zai saurara mata?
Na'am.
'Ya'yan suka zo gaban annabi suna kuka, Rasulullahi mahaifiyar mu ce, to babanku an gaya mata taki, in ne mata magana taki kamar Allah ya mata magana taki ne.
Gaskiya ne.
Wannan Allah ya mun magana ya ki, to in Allah ya kama shi ba mai kwatarsa.
Babu. La ilaha illallah.
Kwana uku aka yi kabarin yana hayaki. Aka ga abun fa ba kaɗan ba ne, kawai hayaki bul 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 ta tsakiya ta gefe da gefe. Sai da 'ya'yan suka dagon annabi da mijin suka zo suna kuka, ya Rasulullahi ɗan ma ɗayan sai aka ji abun da sai je ɗebi ruwa idan kwakwala in yi zuba sai hayakin bul yiwo sama, alamar kamar wuta ce ka zuba mata ruwa ta ƙara sama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Ana tana kuka suna kuka 'ya'yan suka zo gun ya Rasulullahi, saboda mutane ta mana afuwa Rasulullahi, kai kaɗai za ka yi wa Allah ka ba shi haƙuri, mana afuwa, a gaya mana abin da za mu yi.
Gaskiya ne.
Annabi ya ce ku je ku nema mata istighfari. Suka je suka yi suka yi suka dawo suka yi, ya Rasulullahi mun yi tun daga ran da abin da ya faru yau kwana uku ya Rasulullah, kai za ka sa baki.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Muhammadu Rasulullah.
Wato annabi abun Allah ko la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
Kai annabi Allah yana san annabi.
Hayya. Na'am.
Allahu ina san annabi, annabi na san Allahu.
Sallallahu alaihi Allah ya ƙara lafiya.
Na rantse da Allah annabi gyara
Sallallahu alaihi.
Allah ya ka bincike.
zama ya ce ku ɗauko mayafi.
La ilaha illallah.
Iyafa mayafinsa ya ce ku zo mu je makabarta. Ya dab da zai karasa sai ga Jibril ya zo.
Wani zunubi.
Allah ce ba sai ka je ba.
La ilaha.
Kana gida ma Allah ce kai zai karɓa.
La ilaha. Hayya.
Ya san wannan towar da kai zaka ce afuwa ne.
Kai. La ilaha.
Shi kuma Allah ba wanda zai tunkare shi in ya fushi ya sauka sai kai. Yanzu ma Allah kan ka karasa ya sauka.
La ilaha illallah.
Saboda kai yake so, kai kake san sa. Kai ka san shi, shi ya san ka.
Ke.
To da Allah malam Annabi Muhammadu in baka riƙe shi ba za ka riƙe?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Wawa.
Na rantse da Allah manzan Allah da ije makabarta iyo kabarin haka sai ga haƙin ya ƙasa.
Kai.
Kan yi magana fa dama Jibril ya gaya masa.
Na'am.
Sai ce Allah ya mata afuwa, a gafarta mata, a yafe mata, bata kyauta mana ba.
Shikenan. An masa. La ilaha.
Ke.
Amma Allah ‘ya'yanta sun kama kafa da mu,
Dan Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
mu kuma mun kama kafa da kai.
La ilaha illallah.
Jibril ya ce Allah ai ya ce an gama magana ai.
La ilaha illallah.
Sai dai kuma abin da kake so ai mata me? Ya ce afuwa, ya ce Allah ya mata.
La ilaha illallah.
Gafara an mata. Rahama Allah ya ce an yi.
La ilaha illallah.
Dan Allah.
Ga ‘ya'yanta.
Kai.
To dan Allah da annabin baya nan akai haka matan yanzu
La ilaha illallah.
Inna lillahi.
ya za a yi?
Ba.
Eh?
Uba. An taɓi.
To shi sa mace wajibi ne wa'yancan suna daga cuta ga magani.
Na'am, gaskiya ne.
Magani annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi.
To ke yanzu ga saƙon annabi ya ce ballik anni walau aya.
alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To mun isa miki da saƙo.
Allah ya saka da alkhairi.
Idan kin ji saƙon annabi kin ji maganarsa alhamdulillah.
Gaskiya ne.
In kin nuna annabi zai gaya miki ba, ke kina ganin kin isa da kanki ba mai sa ki ba mai hana ki mai zuciya ce. To tsaya ki ji.
Na'am.
Allah ya fi ki wannan.
Gaskiya ne.
Inda kike a kangare, Allah ma a kangare yake.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Kina ji ko?
Gaskiya ne.
Amma idan kika zama mai biyayya, Allah mai biyayya ne.
Shikenan.
Na sha faɗa. Dan wani kan ce Allah kangare ke, ai mummuna fassara.
Ƙara lafiya.
Ya ka san mutane ba su da adalci.
Gaskiya ne.
Eh, in an ce kangara, kana da uwa da uba, an ce ba kangarare an cuce ka.
Gaskiya ne.
Amma shi Allah kangararsa ba mai sa shi, ba mai hana shi. Kuma komai ya daidai ne.
La ilaha.
Kai ko kuskure za ka yi.
Dole.
An gane? To shi kangara siffa Allah ce. An gane? Saboda haka wajibi ne mace ta musulmi ta tsaya, in annabi ya ce kaza ki ji, in kin ji kin samu dacewa. An gane? Saboda haka wajibi ne yan uwa mu tsaya mu koyar da matan mu, ko da yake za mu zo babun mata maza.
Na'am.
Kuma ku ji tagomashinku.
Gaskiya ne.
Ku ji illolinku da irin narkon da Allah zai mu kuma, dan matan ba bayinku ba ne.
Allah ya ƙara lafiya.
An ce dole su bi ku.
Allah ji kanya.
To kuma akwai inda za ku bi su.
Dole.
Saboda haka Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Allah ka bar mu da manzon Allah. Allah kar ka sa harshen mu ya tuntuɓe akan daraja da ƙadari na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. An gane? Allah saka da alheri.
Amin.
Allah biya buƙata. Allah ya faranta.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya sa mun dace.
Amin.
Alfarma Annabi alaihi salatu.
Madina.
Mai salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى على محمد بن عبد الله.
Lafiya.